Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya masu bibiyar mu a cikin wannan shiri na Gidan Magani Herbal Center. Barkanku da wannan lokaci, ina kowa fatan alkhairi. Wannan shiri namu, kamar yadda muka saba lokaci-lokaci, musamman a wannan yanayi na damuna, mukan duba ciyawoyi da tsirrai da abubuwa daban-daban domin mu bayyana muku kalolin amfaninsu da fa'idar da suke da shi ga lafiyar ɗan adam. Yau insha Allahu ga shi na zo gona, sabida haka a gonan nan sai na yi karo da wata ciyawa wacce dama kwanakin baya na yi bayani ɗan taƙaitacce a kanta, yanzu kuma zan kawo wasu fa'idoji kala biyu a kan wannan ciyawa. Wannan ciyawa ba wata ciyawa ba ce ba illa ciyawar da ake kira da suna ayalyaɗo ko kuma yalyaɗi. Yanzu zan nuna muku ita a zahirance ku ganta, ku ga yanda take, sannan in faɗa muku tarin fa'idodin da take da shi ga lafiyar ɗan adam in Allah ya so ya yarda. Kai, alhamdulillah, masha Allahu, la quwwata illa billah. Gaskiya mun gode Allah, Allah ya albarkace mu da tsirrai, magungunan mu a hannunmu ko kuma a kusa da mu. Wani abun ka san shi amma baka san irin amfanin da yake da shi ba ga lafiyar ɗan adam. Ga tsirrai nan muna ta wucewa kala-kala, muna neman inda wannan wato ayaryaɗo yake ko kuma yaryaɗi domin mu bayyana shi a zahirance. Wannan hankufa kenan, kun ganta? Ita ce hankufa, ita ma zan zo kanta insha Allahu, zan bayani a kanta da amfanin da take da shi musamman ga ‘'yan uwa maza. Da yawa ba su san hankufa ba a zahirance, amma mafi yawan magunguna na ƙarfin maza idan za a yi magana a kansu ana bayani akan hankufa, saiwar hankufa. Ana yawan faɗi mece ce saiwar hankufa, amma mutane wasu ba su san ta ba insha Allahu ta'ala. Don haka yanzu ga shi mun zo inda wannan ciyawa take wacce zan yi bayani a kanta. Kamar yanda ake gani, wannan ita ce ciyawar ayalyaɗo, kun ganta? Ga yanayin yanda ganyenta yake, kalli yanda take yaɗo a ƙasa, kun gani? Ba ta da yawa sosai a gurin ne, amma ciyawa ce mai yawa a cikin mutane. Nan ma duk gata, ita ce. Yanayin ganyenta wani lokaci yana so ya ɗauki kama da ganyen farin wake. Wannan ita ce ayalyaɗo wanda idan mutum ya ɗauka. A gurguje dai, kamar yadda kuke ganin wannan ciyawa ta yaryaɗi, ana amfani da ita ta ɓangarori da dama, amma yanzu zan zaɓi guda biyu daga cikin irin amfaninnikan da take yi in faɗa. Amfani na farko shi ne ana amfani da ita wajen maganin rikicewar ciki ko kuma gudawa. Idan mutum ya kasance magidanci ne, in son samu ne ma ya same ta ya daka ta ya garinta kawai ya ajiye a gida, ko tsakar dare idan ka tashi ko yaronka ya zamanto yana fama da gudawa, kafin a kai ga nemo abin hawa a je asibiti zai galabaita, kawai a jiƙa ta a ruwa a ba shi, ko kuma a kunu ko a nono a ba wa mutum ya sha, insha Allahu gudawa za ta ɗauke cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Sannan kamar yadda muka sha faɗe, ana amfani da wannan yalyaɗi ko kuma aryaɗo a ɓangaren maganin ƙarfe. Ana amfani da ita, wato yaryaɗi, ciyawar yaryaɗi tare da wata ciyawa da ake kira da suna gadon maciji. Nan babu ita, bari in ɗauki hotonta, amma tana yin yaɗo tai faɗi a ƙasa kuma tana da ɗan ƙarfi haka a yanayinta. In aka samu gadon maciji da ayalyaɗo tare da sassaƙen rimi, sai a haɗa a jiƙa a cikin tukunya ta ƙasa. In ya jiƙa sai a riƙa ɗiba ana shan wannan magani. Yana da ƙarfin tasiri wajen kawar da, wato wajen samar da ƙarfin jiki ta.
Ta yanda ƙarfe ba zai iya huda ka ba da izinin Allah. Nan ma kun gani, duk yaryaɗin ne, ga shi nan ya yo yaɗo, da yake shi ƙasa yake kwantawa, su kuma ciyayin da suke tasowa sama duk sai su lulluɓe shi. Wannan shi ne wato yaryaɗi, ko kuma in ce ayaryaɗo. Don haka ana shan wannan magani ba dare ba rana, ma'ana kowane lokaci za a iya sha, yana samar da ƙaƙƙarfan wato maganin kaifi da tsini in Allah ya so ya yarda. To wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan magani da nake ɗauke da shi a yau. Zan kuma taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun haɗu a bayanin wannan wato hankufa.